Bismillahirrahmanirrahim. Auren ramuwa. Kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Auren fansa kashi na 13.
Hatta Hajiya Laila da ɗiyarta sun zo tun ana saura kwana 2 bikin. Nabil dai ya kasa haƙuri ya sanar da Najib yana son ƙanwar Mina. Aiko ya ji daɗin hakan, don haka ya sanar da Faruk. Faruk ya sanar da Mina, ita kuma Mina ta tuntuɓi 'yar uwarta saboda ta ji bakinta, ba ta yi saurin amincewa ba sai daga baya. Take kuwa suka karɓi lambar juna, yanzu har sun fara gaisawa ta waya. Ranar Juma'a cikin garin Abuja dubban mutane suka shaida auren Faruk Adam da Aminatu Hamza, Najib da Anisa, Yusra da Sadiq. Daga nan angwaye suka zarce walima a guest house ɗin Dada da ke can a Sokoro. Washegari aka yi yinin biki, tun safe jikin Mina ya fara yin sanyi kuma ko abinci ta ƙi ci, jinta take yi kamar wata mara lafiya. Gashi Bilki bata damu ba bare kuma ta tilasta mata ta ci. Zara ke ta lallaɓa ta har dai ta samu ta sha ruwan ti. Haka aka ci gaba da gudanar da yinin biki cike da kwanciyar hankali. Ƙarfe 8 na dare motocin ɗaukar amarya suka iso. Tun a sannan Mina ta fara kuka, tun tana ganin za ta rabu da 'yar uwarta, sai kuma hankalinta ya tashi sosai. Take suka rungume juna suna ta kuka mai ban tausayi. Da ƙyar wata daga cikin dangin Faruk ta janye ta bayan an kai ta falon Baba. Take kuma ta fara sabon kuka. Shi kansa Baba idanunsa sun yi ja. Su Gwaggo da Bilki duk suna zaune a wurin. Nan aka shiga yi mata nasiha mai ratsa jini da jijiyoyi. Suka saka mata albarka da fatan zaman lafiya. Sannan aka jawo ta wajen mota. Ana ta rangaɗa mata guda akan hanyar ta zuwa. Hankalin Mina ya yi matuƙar tashi tunda za ta je inda bata sani ba. Bata taɓa rayuwa a ciki ba, zuwa cikin rukunin sabuwar rayuwa mai cike da garari, daɗi ko akasin haka.
Bayan an kawo amarya, masu ganin gida suka gama gani tare da fatan alkhairi, sai kuma suka soma tafiya. Nan kuma aka bar 'yan matan amarya waɗanda za su kwana saboda gobe walima. Haka kuwa aka yi, washegari aka gudanar da walima, aka ƙare lafiya. Bayan an gama aka maido amare gidajensu. Nan kuma su Zara suka taya ta zama har dare. Haka suka yi jigum babu mai cewa uffam. Ƙarfe 8, 9, 10 har da rabi shiru, babu ango babu alamarsa. Ganin 11 saura ya sa Zara cewa, gaskiya ni kam na gaji da zaman jiran ango Mina. Ɗaya daga cikin cousins ɗin su Mina ce mai suna Khadija ta ce, abin da za a yi ko idan sun zo ki karɓa mana kuɗinmu, zan dawo gobe in amsa har ma da sauran kazar da kuka rage ta amarci. Wannan karan Zara bata tanka ba don takaicin rashin zuwan ango a kan lokaci. Haka suka yi ta mata bankwana suka bar gidan. Ta yi shiru tana tunanin abin da ya hana shi zuwa har wannan lokacin. Ta yi tagumi har kusan 12 saura shiru. Ta gaji ta yaye lulluɓin, ta yi zaune ta zurfafa cikin tunani, babu ango babu alamarsa. Gyangyaɗi ta fara yi tun tana yi sama-sama har ta kusa ɓingirewa ƙasa. A tunaninta idan ta farka za ta gan shi kan gadonta, sai dai wayam ta ganta ita kaɗai. Ta miƙe ta sauya kayan bacci, ta duba agogo ƙarfe 1:30 da minti 6. Ta koma kan gadon ta kwanta cike da fargaba. Sai kuma ta miƙe tana tunanin ko lafiyarsa ƙalau, don abin ya fara bata tsoro. Wayarta ta ɗauko ta kira shi, amma abin mamaki wayar a kashe. Ta dafe ƙirji tare da ɗora kanta bisa filo ta yi lamo. Can bacci ɓarawo ya sace ta. A tunaninta za ta farka ta gan shi ya dawo, amma abin mamaki babu alamarsa. Ta duba agogo ƙarfe 4:50. A sanye ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta yi sallah. Sai da gari ya ɗan fara haske ta fito don ta duba ina angon nata kuma ta ji dalilin da ya hana shi zuwa da daddare. Bata san kan gidan ba, haka ta yi ta shiga tana fita, amma ba alamar mutum a gidan. Ta cika da tsoro, haka ta koma ɗakinta tana tunanin ko ba a gidan ya kwana ba. Wanka ta shiga ta fito, ta shirya cikin ash material doguwar riga, ta ɗaura ɗankwalin kayan, ta hau gado ta kwanta tare da lumshe idanu. Tana ƙoƙarin tunanin me ya faru angonta har yanzu bai zo ba, duk da kuwa yana zakwaɗin zuwan wannan rana. Ƙarfe 11 aka soma bubbuga gida, ta miƙe ta fito har bakin ƙofa tare da buɗewa. Ina kwana, ta faɗa gami da kawar da fuska gefe. Lafiya lau, bismillah. Bata tanka ba kawai ta bi ta gefenta ta wuce. Tana ƙoƙarin haɗiye kishinta. Falo suka zauna sannan ta ce, sunana Jidda, ni ƙanwar Faruk ce. Abinci ne aka ba da a kawo muku daga gida. Ta faɗa tana matsar mata da kwandon gabanta. Mina ta yi murmushi.
Allah sarki, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta yi yaƙe ta ce, babu komai, ina yayan, ko bai tashi ba? Ta hau inda inda, eh, a'a, ya tashi ya shiga wanka. Jidda ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, Allah sarki, ni zan wuce, ki gaishe shi idan ya fito. Mina ta yi murmushi ta ce, zai ji in Allah ya yarda, a gaida mama, za ta ji. Ta fice. Buɗe kular ta so mai soyayyen doya ce da ƙwai da pepper soup, sai ƙosai da kunu. Kasa cin abincin ta yi don rashin zuwan Faruk gare ta ya yi mata zafi, duk da kuwa har yanzu bata san dalilin rashin zuwan nasa ba. Ba ta buƙatar komai a halin yanzu sai son ganin Faruk da kuma son jin dalilin da ya hana shi zuwa. Ganin tunanin ba zai mata ba ya sa ta jawo kular abincin ta soma ci. Kasa ci ma ta yi, sai kawai ta zuba kunun ta sha. Ta koma kan gado. Wayarta ta ɗauka ta kira shi. Wannan karan a kunne ta ji, amma har ta tsinke ba a ɗauka ba. Ƙwalla suka cika mata idanu, lallai al'amarin mai girma ne. Sai da ta yi kwana 2, a na ukun ne ta ji alamar shigowar mota. Da sauri ta leƙa, shi ɗin ne, yana sanye da suit kalar ruwan toka, wando kalar toka shi ma. Yin fitowa ta yi don tana tsananin fushi da shi. Tana zaune ta ji alamar buɗe ƙofa, da alamar ɗakinsa ya shiga. Sai da ya ɗauki aƙalla minti 30 sannan ta ji alamar fitowa. Da sauri ta kwanta gami da rufe idanunta kamar mai bacci. Buɗe ƙofar ɗakin yayi, yana tsaye yana ƙare mata kallo. Daurewa yayi ya tako har bakin gadon gami da zama kusa da ita. Ko motsi ba ta yi ba bare ya sa ran za ta amsa. Kamo hannayenta yayi yana murza su a hankali cikin salo na ƙwarewa. Bugun ƙirjinta ya ƙaru. Haba my baby, shirin naki yana iya haifar min da matsala babba idan baki amsa ni ba. Kin ji my baby, please ki tashi ki ji abin da zan faɗa miki. Tsananin son da take masa shi ya hana ta yi masa musu. Tashi zaune ta yi, fuskar ta kuwa kamar an mata albishir da gidan wuta. Na san ban kyauta miki ba, amma ki yi haƙuri. Babban dalili ne yasa kika ga ban zo ba a ranar da aka kawo ki. Ta kalle shi idanunta cike da ƙwalla ta ce, wani dalili ne ya hana ka zuwa gare ni? Duk da kuwa yadda kake zakwaɗin zuwan wannan rana, wani dalili ne yasa ka mance da ni? Har ka ƙi ɗaukar wayata a lokacin da nake neman ka. Wani dalili ne yasa a daren da aka kawo ni ka manta da ni, ka maida ni da Bola duk ɗaya suke a gurinka? Wani dalili ne ya hana ka kwana a gida ranar da na fara takowa gidanka? Wani dalili ne? Toshe mata baki da hannunsa yana girgiza mata kai. Take hawayen da take riƙewa suka yi nasarar saukowa. Sannan ta bi shi da kallo na ina jiran amsa. Dan Allah ya isa haka my baby. Wallahi ba lafiya ba ne. Dadi ne baya da lafiya. Dole ta sa muka tafi wurinsa. Ta girgiza kanta. Dada ba shi da lafiya. Me yasa da Jidda ta zo ran nan da safe ta kasa sanar da ni hakan? Har tambayar ka ta yi ko kana ciki. Ta yaya mahaifinta baya da lafiya ta kasa sani? Take ya hau inda inda. Ai, ko ita kanta bata sani ba saboda bata gidan. Amma ban yi tsammanin zaki zarge ni da yin ƙarya ba Mina. Ya ƙarasa yana ƙaƙalo hawaye. Hankalinta ya tashi ta ce, ko kusa ba haka ba ne. Na yarda da kai my love, amma ka gane duk abin da ya shafe ka, ni ma ya shafe ni. Da ka sanar da ni, da ko addu'a na yi masa, Allah ya bashi lafiya. Murmushi yayi, yawa my baby, ko ke fa? To yi murmushi mana. Ya faɗa cike da shagwaɓa. Hakan ya bata dariya sosai. Kamo ta yayi yana faɗin, zo mu je na siya miki abin daɗi. Murmushi ta yi suka fice. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare ya yi sallama. Dada na aiki a laptop nasa, ya dakata gami da amsa sallamar sannan ya murmushi. A Faruk, kai ne tafe? Shigo mana. Faruk ya shigo, bayan ya zauna ya ce, Dada an yi lafiya? Lafiya ƙalau, ya iyalin naka? Da fatan tana lafiya. Lafiya lau Dada, dama wurinka na zo. Ya dube shi kafin ya cire gilashin da ke idanunsa na karatu ya ce, to gani, lafiya dai? Faruk ya sunkuyar da kai tukunna ya ce, Dada daman so nake na nemi izini wurinka. Zan ƙara aure. A razane Dada ya dube shi gami da gyara zama ya ce, aure fa ka ce Faruk? Auren ku ko sati ba a yi ba? Sai ka ce za ka ƙara aure? Kai ma ka san hakan ba zai yiwu ba. Tukunna ma wace ce za ka aura? Ya sunkuyar da kai. Dada daman Jidda ce, ban lamunta ba. Idan ma mafarki kake yi to ka farka. Mama ta faɗa tana tsaye a bakin ƙofa, daga ganin ta ka san tana cikin ɓacin rai. Gaba ɗaya suka dube ta sadda take ƙarasowa cikin falon tare da zama gefen Dada sannan ta ɗora. A gaskiya Alhaji ban ga amfanin aurensa ba. Duka duka yaushe aka yi auren da zai bijiro mana da zancen wani auren kuma? Haba, me kake so duniya ta ce mana? Ko sati ba ku yi da aure ba. Haba Faruk, ka bani mamaki. Me ta yi maka yarinya Saliha baiwar Allah? Zaka ce zaka yi ma kishiya daga yin aure yanzu? To gaskiya ban lamunta ba Alhaji. Dada bai ce ukun ba, yana dai ta kallon mama tana zuba har sai ta gama sannan ya numfasa ya ce, wai da kike waɗannan maganganun ke ce zaki zauna masa da su ne? Ba shi ya ce ya ji ya gani ba? Ba wanda ya masa dole ai, kuma ni ba zan iya hana shi yin aure ba. Amma abin da nake so ka sani Faruk shine, ka san shi aure ba abun wasa ba ne. Sannan kuma ka ji tsoron Allah, idan har ka yi auren nan, to fa dole sai ka yi adalci a tsakaninsu.
Idan kuma ba za ka yi adalci ba, gaskiya ban yarda ka sake aure ba, kuma ba da yawuna ba. Sannan magana ta ƙarshe, sai na tuntuɓi ita Jiddar, na ji ta bakinta tukunna. Ai Alhaji, kar ma ka ɓata lokacinka, saboda Jidda ta daɗe da ciwon son Faruk a cikin ranta, dan ma ina kuɓarta ne ai, da tuni ta sanar maka tana son ka. Sai dai Alhaji, dole fa sai mun tashi tsaye, ka san dai halin Jidda, ba ta jin magana, ina gudun kar ta je ta sa ɗiyar mutane a gaba. Kaga babu daɗi hakan. Dada ya ce, haka ne, Faruk, a gaskiya sai ka tsawatar ma Jidda sosai, saboda duk wani abin tashin hankali ta guje shi. Idan kuma ba za ta iya kiyayewa ba, to a fasa auren. Hajiya, kira min Jidda ta zo, ina neman ta. To Alhaji. Bayan fitar mama, Dada ya ce, ina fatan ka sanar da ita Aminan batun ƙara auren ko? Kuma ta yarda, ta amince da hakan? Shiru yayi, Dada ya ce, alamu sun nuna cewa baka sanar da ita ba Faruk. To a gaskiya idan ka auri Jidda sai da amincewar Amina. Don haka ka je ka nemi shawarar matarka. To kawai ya iya cewa ya miƙe. A daidai bakin ƙofa suka yi kicibis da su Jidda za su shigo. Bai tanka mata ba, ya sa kai ya fice. Bayan sun shiga, Dada ya so magana. Jidda, Faruk ne ya zo mana da wani zance, wai yana son aurenki. Bai ƙarasa ba ta miƙe cike da murna ta ce, Dada, da gaske kake ko wasa? Da gaske Faruk zai aure ni? Mama, da gaske kuke yi dan Allah? Ke me haka wai? Dada ya daka mata tsawa. Zama ta yi tana murna yayin da Dada ya ci gaba. Kin ga Jidda, ki nutsu ki saurare ni da kunnen basira. Kamar yadda na faɗa miki, Faruk ya zo min da zancen aurenki. Amma ina so ki sani ki ji tsoron Allah. Kar ki cutar da ɗiyar mutane. Kin san dai Allah na kallon ki, sannan duk wani abin da zaki da bai kamata ba na samu labari, to ki sani ƙarshen zaman ki a gidan Faruk ya zo kenan. Don haka ki kama kanki. Hajiya, ki sa ido a kanta sosai. Tashi ki tafi. Da gudu ta fice tana zuwa ɗakinta. Ta faɗa kan gado cike da murna, har ma ta fara imagining wai ga ta can har sun yi aure da Faruk. Da sallama ya shiga falon, tana zaune kan kujera tana kallo. Tana ganin sa ta miƙe tana murmushi sosai, ta ƙarasa wurinsa ta ce, sanda dawowa my love. Ta faɗa tana amsar ledojin da ke hannunsa. Fuskar ta babu kwalliya, dan Mina ba ma abociyar yin kwalliya ba ce, bata ma iya ba. Hakan yasa kullum take fresh gwanin kyau. Haka kawai kuma sai ta bashi tausayi. Ganin mummunan labarin da zai faɗa mata, yana tunanin yadda ma za ta ɗauki maganar. My love, ina ta magana ka yi shiru. Ya sosa kai yana ƙaƙalo murmushi ya ce, oh sorry baby, ban ji ba. Me kika ce? Na ce mu je na saka maka ruwan wanka ka yi, sai ka ci abinci. Okay, bismillah mu je. Tana gaba yana biye da ita, duk wani motsi nata akan idonsa. Haka zalika ƙamshin turaren duk ya cika masa hanci. Hakan ya haifar masa da kasala, jikinsa ya mutu. Suna shiga ɗakinsa, yau a karo na farko da ta taɓa shiga. Simple ɗaki ne mai ɗauke da black gado. Duka furnitures ɗin da ke ɗakin black ne, hatta wasu 'yan kujerun hutawa guda biyu da table tsakiyarsu su ma black ne. Carpet black, sai fentin ɗakin kawai yake fari ƙal. Hakan ya haskaka ɗakin, ƙamshi gami da sanyin AC kuwa sun haɗu sun mata sallama. Kan gadon ya zauna yayin da ta shiga toilet nasa. Haɗa masa ruwan wanka ta yi ta fito. Tana fitowa ta ce, my love, ga ruwan can na haɗa maka. Idan ka fito ina falo. To kawai ya iya cewa shi duk jikinsa ma ya mace. Ya rasa dalili. Bayan ya fita, ya kimtsa cikin kayan baccinsa kalar dark blue. Ya feshe turare mai sanyin daɗi ya fito. Tana zaune a falo tana jiransa. Yana zuwa ta miƙe tana yi masa murmushi ta ce, har ka fito my love, ga abincin da na girka maka. Thanks my baby. Tare suka zauna ta shiga zuba masa tuwon shinkafa miyar kuɓewa ɗanya da ƙashin rago a ciki sai man shanu. Bayan ta zuba masa ta tsiyaya masa lemun kwakwa. Tana fuskantar sa a natse ya fara cin abinci, sai dai gaba ɗaya hankalinsa ba a kwance yake ba. Ya kalle ta ya ga hankalinta a kwance tana kallon sa. Ya ƙaƙalo murmushi ya ce, baby, ban gane ba, ba za ki ci abincin ba ne? Murmushi ta yi, zan ci, amma ina so sai ka ci ka ƙoshi tukunna. Ya kalle ta cike da mamaki ya ce, sam ban yarda ba. Idan baki ci ba, ni ma ba zan ci ba. Da sauri ta ce, haba dai, to zan ci. A tare suka ci abincin, bayan sun kammala ta gyara wurin. Tana kicin tana ɗauraye plates, ya kira ta, Mina, kin san dai ina son ki ko? Da mamaki ta ce, sosai ma my love. Na san kana sona, amma lafiya? Lafiya, aure zan ƙara Mina. A gigice take kallon sa, kanta yayi wani dum, cikin tashin hankali ta fasa ihu. Sai dai ji yayi abu ya faɗi ƙasa tim. Da sauri ya juya, abin mamaki, wai Mima ce kwance kamar ba rai. A gigice ya kanta ya shiga jijjiga ta. Abin mamaki, ko alamar motsi babu a tattare da ita. Tun da yake a rayuwarsa bayan mutuwar iyayensa bai taɓa tsintar kansa cikin matsanancin tashin hankali irin wannan ba. Ya ruɗe, ya shiga tashin hankali mai wuyar fassara. Da gudu kuma ya dining ya ɗauko robar ruwan sanyi. Yayyafa mata ya dinga yi, amma ba alamar za ta farka. Hakan ya sa ya juye mata shi gaba ɗaya a fuska. Ai ko take ta saki ajiyar zuciya sannan ta buɗe idanunta, wanda suka kaɗa suka yi ja kamar garwashi.
Ɗar take kallon sa kamar sabuwar halitta. Shi ɗin ma ita yake kallo babu ko ƙyaftawa. A hankali ya sure ta, inda banda sannu babu abin da ke fita a bakinsa. Ɗakinsa ya wuce ya shimfiɗe ta a kan gado, sannan ya nemi wuri ya zauna gefenta. Har yanzu ita yake kallo. Sannu Mina, ya kike ji yanzu? Kau da fuskarta ta yi daga kallon da take yi masa zuwa ɗayan ɓangaren. Sannan kuma hawaye suka shiga kwararowa daga idanunta masu zafin gaske. Mina, ko motsi ba ta yi ba bare ya sa ran za ta amsa masa. Hannunta ya kamo duka biyun yana murzawa. Rintsa idanunta ta yi, a take kuma wasu hawaye suka yi nasarar saukowa. Tana cikin mawuyacin hali mai wuyar fassara. Ita kaɗai ta san me take ji a halin yanzu. Tabbas na san dole ki ji babu daɗi. Na sa kin fara tunanin ba na son ki ko? Shi yasa na ce zan ƙara aure ko Mina? Ina so ki fahimce ni Mina, har yanzu ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Babu abin da ya canza. Aure da kika ga zan yi yana ɗaya daga cikin ƙaddarata. Ina so a matsayin ki na musulma ki ɗauki ƙaddara Mina. Kawo wata mace cikin gidan nan ba zai canza son da nake yi miki ba. Ni dai fata na ki yarda kuma ki amince, dan ba zan iya ƙara aure ba ba tare da amincewarki ba. Fuskar ta ya shafa ya ci gaba. Wallahi ko yanzu kika ce kar na yi aure, na fasa. Ko da ko yanzu za a ɗaura shi, kuma kowace ce za ta shigo gidan nan. Zan zamo mijin da zai kare miki martaba da kuma mutuncinki har abada. Ba zan wulaƙanta ki ba. Ni dai fata na in ji ta bakinki a halin yanzu Mina. Wani gumi ya ziyarce ta, wato dai da gaske kishiya zai mata kenan. Ita kam ba ta da sa'a a rayuwa. Ta taso tun tana ƙarama tana ɗanɗana baƙin ciki a koda yaushe. Babu kwanciyar hankali, tana tunanin auren da za ta yi hutu ne a gare ta. Ashe ta yi kuskure, sai dai kuma dole ta yi haƙuri tunda haka Allah ya ƙaddara mata. Ta yunƙura ta tashi zaune tana mai share hawaye. Duk da kuwa wani na bin wani, amma dole ta share. Kanta kuwa kamar ana sara mata guduma haka take ji. Cikin wata irin murya da ta dishe ta ce, "Haba my love, me yasa sai ka nemi izini a gurina sannan ka ƙara aure? Ka manta Allah ya halasta maka daga mace ɗaya zuwa huɗu? Bana cikin irin matan da idanun suke rufewa da kishi har su faɗa halaka. Allah ya halasta maka aure. Ni wace ce da zan hana? Ai ban isa ba ma." Ta yi murmushi mai ciwo ta ci gaba. Ba ƙarin auren ka ya fi ɗaga min hankali ba. Ka san me ya tada min hankali? A'a ya ce, ta yi murmushi. Wai a ce auren mu ko sati ba a yi ba, amma a ce za ka ƙara aure. Sannan kuma ina tsoron ko ka daina suna ne, shi yasa, ko kuma ka gaji da ni. Ki ma daina irin wannan tunanin. Har yanzu ina son ki, kuma insha Allah zan ci gaba har in mutu. Ta yi murmushi. Na yarda da kai my love, kuma ina alfahari da kai a matsayin miji. A koda yaushe ina gode wa Allah da ya bani mai sona, mai kuma ƙaunata. Idan auren nan alkhairi ne, Allah ya tabbatar da shi. Idan ba alkhairi ba ne, Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. Gabansa ya mummunan faɗuwa ya lumshe idanunsa kafin ya buɗe ya kalle ta cike da sha'awa. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa cin karo da mace makamanciyar wannan ba. Matsowa ya dab da ita ya ce, "A gaskiya kafin a samu mace irin ki a wannan zamanin sai an tona Mina. Ni ma ina so ki sani, ina son ki, ina ƙaunar ki, sannan ina alfahari da ke a matsayin matata." Duk da tana cikin wani hali, hakan bai hana ta yin murmushi ba. Ta yunƙura za ta tashi, jiri ya kwashe ta. Da sauri Faruk ya taro ta sai kuma ta faɗa jikinsa. Haka ya rungume ta kamar wata jaririya. Wani shock ya kama kowannensu. Sannan kuma suka dubi juna cikin ido. Sun kai kusan minti 1 a haka kafin Mina ta fara kaurata ta fuskar, tana ƙoƙarin tashi daga jikinsa. Kwanciya ta yi sakamakon wani bacci da ta ji yana neman kwasar ta. Duka-duka bata fi sakan 10 ba bacci ya awon gaba da ita. Jikin Faruk ya yi matuƙar sanyi, sannan kuma take ya fara tsintar kansa cikin wani irin yanayi da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Wani abu ya ji yana bin dukkanin ilahirin jikinsa tun daga kansa har zuwa tafin ƙafarsa. Take tsigar jikinsa ya tashi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi ne abin da yake faɗi, sannan ya miƙe jiki a sanye ya faɗa toilet. A gaban sink ya tsaya tare da buɗe famfo. Ya shiga wanke fuskarsa. Bayan ya gama sai ya tsaya yana kallon kansa kuma ta miro. Ba abin da idanunsa ke gani kamar fuskar Mina. Wani wuri tana murmushi, wani guri kuma dariya. Tsintar kansa yayi yana mai murmushi shi ma. Da sauri kuma a girgiza kansa ya fice daga toilet ɗin yana ta faman maimaita no. Kwanciya ya gefenta tare da rufe idanunsa yana jin wani baƙon al'amari da bai taɓa ji ba tsawon rayuwarsa. Sassanyar iska asuba mai ƙunshe da ni'ima tare da tarin albarka shaida ki fuskar Mina, kasancewar tagogin ɗakin a buɗe suke. Hakan ya sa ta ja dogon numfashi tare da motsawa. Ta yi tsawon minti 2 a haka kafin a hankali ta fara ƙoƙarin tashi zaune. A natse ta juya tana mai da kallonta kan Faruk da bai san inda duniyar take ba. Tuni abin da ya faru jiya ya fara dawo mata. Nan ta yunƙura cikin ƙarfin hali ta miƙe duk da bata jin ƙarfin jikinta. Kasancewar tana fashin sallah sai ta taka a hankali zuwa jikin windo. Hadari ta gani sosai, iskar damina haɗe da yayyafi ya daki fuskarta. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Ta yi ta shaƙar iska gami da ware hannayenta.
Don ya ratsa ta sosai. Take ta ji ta samu ƙarfin jikinta fiye da da. Ruwan sama ne ya sako mai ƙarfi, ta miƙe hannaye duka. Ƙarar ruwan saman ne ya farkar da Faruk, idanunsa ƙyam a kanta. Sai ya taɓa ganin ta ba ɗan kwali, gashin kanta ya zubo har bayanta. Hakan ya faru ne saboda cire ribon ɗinta jiya da daddare. Kanta a nannaɗe yake kamar na jarirai. Gashin baƙi wuluk. Ya yi zubur ya miƙe tare da duba time, ganin lokacin sallar asuba ya sa ya miƙe da sauri ya nufi toilet. Har ya gama sallarsa a ɗaki Mina bata san yana yi ba. Tana can tsaye tana kallon ruwa na sauka ƙasa. Abin burge ta yake yi tun tana ƙarama, ita dai a rayuwarta tana son ruwan sama. Yanzu haka ji take kamar ta shiga ciki ta yi wanka. A hakan ya ci gaba da kallonta wanda bai san yana yi ba. "Ina kwana?" ta faɗa gami da zama gefen gado. Ya yi murmushi. "An tashi lafiya? Ya ƙarfin jikin?" "Alhamdulillah," ta ce. Har yanzu kallonta yake yi, ganin ba wani yanayi na damuwa a tattare da ita. Dangane da maganar jiya, lokacin da na suma jiya, ka san me ya kamata ka yi min amma ka kasa sai ruɗewa. Ashe dai kana sona haka? Ya rasa dalilin da ta ambaci yana son ta, sai ya tsinci kansa da faɗuwar gaba. Yana jiyo dariyarta har cikin kansa. Yanzu dai ina so ka faɗa min, kai da ka ganni cikin wani irin yanayi, ka rasa abin yi saboda tunanin ko mutuwa ne, ashe kana tsoron rasa ni? Ya yi dum. Sannan ya miƙe ya zauna gefenta tare da riƙo hannayenta ya ce, "Ai dole na tsorata tunda ina ganin zan rasa masoyiyata ta haƙiƙa." A zahirin gaskiya bai san ya furta waɗannan kalamai ba. Don haka sai ya yi saurin tashi tsaye yana faɗin, "Bari na yi wanka, yau zan fita ofis da wuri." Da mamaki ta kalle shi, "Yanzu fa ƙarfe 6." "Eh, gurin 7 nake son barin gidan nan." "Ok, bari na haɗa maka break kafin ka fita." Da sauri ya tsaida ta, "A'a, kar ki wahalar da kanki tunda ba kya jin daɗi." Dariya ta yi, "Haba, ba wani wahala, bari yanzu zan gama." Bata jira amsarsa ba ta fice da sauri. Ya daɗe tsaye a gurin kafin ya yi saurin shigewa toilet. Bayan ya gama shiryawa ya yi break, sai ya fara ƙoƙarin fita. Ba yadda Mina bata yi da shi ba akan ya haƙura a gama ruwan yaƙi. Ya ce aikin da zai yana da muhimmanci sosai. Hakan nan ya ɗauki umbrella ya fice cikin ruwan. Bayan ya fita kuma ta hau aikin gida, ta kintsa ko'ina, ta turara gidan da turaren wuta, ta bi da freshener ta feshe ko'ina. Ta yi break, bayan ta gama ta yi wanka, ta shirya cikin wani simple lace kalar sararin samaniya. Tana shirin ɗaura ɗankwali wayar ta ya fara ringing. Ganin Zara ya sa ta yi murmushi ta kara a kunne. "Assalamu alaikum." Zara ta yi murmushi. "Wa alaikum salam, ya kike?" Mina ta ce, "Ban sani ba. Bayan kin manta da ni ma?" Zara ta ɗan yi dariya ta ce, "Haba sis, ni na isa ne? Gani na bai kamata na takura miki ba. Na san kina can kina cin amarci yadda ya kamata. Ba kya buƙatar takura." "To a kusarkin magana, ya isa haka. Ya garin, ya su mami?" "Suna nan lafiya. Dama kiran ki na ji idan kina gida, zan biyo. Daga school nake, an ce admission ya fito, shine na je na duba mana." Cike da murna Mina ta ce, "Haba dan Allah, mun ci?" Zara ta yi dariya ta ce, "O, sai na zo dai. Amma ina fatan ango baya gida, dan wallahi idan yana nan zan wuce gida kawai." "Haba mana Zara, wallahi baya nan. Ki zo, ina kewarki da yawa." Zara ta yi murmushi, "Ni ma haka, sai na zo." Da haka suka yi sallama, minti 15 tsakani Zara ta iso. Runguma juna suka yi suna murna. Mina ba ƙaramin daɗin ganin Zara ta yi ba. Can ta shiga kawo mata kayan motsa baki, su lemo da kek, su dambun nama da sauransu. Mina ta yi murmushi ta ce, "La, Zara, kin ga yadda kika jiƙe kuwa? Me yasa kika fito cikin ruwa? Ki shiga ɗaki na ki cire waɗannan kayan, ki saka nawa." "Tab, kayan ki sun mun kaɗan ai," Mina ta ce. "In ji waye? A koren da suka yi min yawa ai," Zara ta ce. To, tunda Zara ta zo take bin Mina da kallo, har dai Mina ta tsargu a lokacin da take tsiyaya mata lemo a cikin glass cup. Bayan ta gama, ta koma ta zauna tana kallon Zara ta ce, "Wai lafiya kike min wannan irin kallon haka?" Zara ta zuba mata idanu kafin kuma ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Mina, gani ne kira mai sosai. Akwai abin da ke damun ki ne?" Mina ta yi murmushi da bai kai zuci ba ta ce, "Babu komai, me kika gani?" Zara ta ce, "Haba Mina, tsawon shekarar da muka ɗauka tare da ke, na san ki, na san idan kina cikin matsala ko akasin haka, kuma a matsayina na 'yar uwarki, bai kamata kina ɓoye min abin da ke damun ki ba, Mina." Mina ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne, ba wai na ɓoye miki abin da ke raina ba ne, kawai abin da zan faɗa ne, na san zai ruɗa ki, haɗe da baki mamaki mara misaltuwa." Da mamaki Zara ta ce, "Ni ko zan so in ji menene wannan da zai ruɗa ni haka, zai kuma bani mamaki." Mina ta ce, "Bari ke dai, to ki nutsu, kar ki ruɗe dan Allah Zara." To ba komai ba ne illa wai Faruk zai ƙara aure. Lemon da ta kai bakinta shi ya sanadiyar ƙwarewarta. Hakan ya sa ta dinga tari, da ƙyar Mina ta dinga bata ruwa. Har tarin ya tsaya tana ta faman yi mata sannu. Sai ya ta nutsu Zara ta ce, "Ko wani Faruk ɗin ma tukuna, Mina?" Mina ta ɗan yi dariya ta ce, "Akwai wani Faruk da kika sani bayan mijina ne? Shi dai nake nufi. Faruk da na aura a matsayin miji shine zai ƙara aure."
Salati Zara ta shiga yi cikin tashin hankali, sannan ta ce, "Faruk dai, you are love Mina? Wai aure fa kika ce, to kuma shine kika zauna kamar baki damu ba?" Mina ta yi murmushi. "To ake so in yi, kashe kaina zan yi ne? Abinda Allah ya kaddara, wa isa ya hana? Ni dai na rungumi kaddara, kuma ina fatan wanda zai aura mutuniyar kirki ce. Sannan ina fatan ba da tashin hankali za ta shigo min ba. Amma ni dai idan mijina na so na, bana da matsala." Zara na ta kallonta tana magana cike da mamaki. Sai ta gama Zara ta ce, "Lallai an gaishe ki Mina, kin yi ƙoƙari sosai. Ba kowace mace bace za ta yi abin da kika yi. Ni gaskiya in dai ni ce ba zan yarda."
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.